Manya-manyan motoci, manya-manyan gidaje, falla-fallan riguna, manya-manyan makarantu da masallatai, aljanna ɗiba farko, albarkacin Ƙur'ani. Ke cewa.
Mai tambaya na farko.
Na'am.
Yace, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am.
Yace, da Allah malam, ina son a ja hankalin mutane, musamman maza.
Na'am.
Waɗanda ke tsanar matansu a lokacin da suka ga matan sun yi, wato sun zanna tare da su tsawon lokaci.
To, wannan duka za a ja hankali ga baki ɗaya ta ko'ina. Da dama irin mararin dama da ake yi na kafin a yi aure, mun sha yin wannan karatun, cewa bai zama iri ɗaya da bayan an yi aure. Akwai zama na gaskiya, ka san a daidai lokacin da kake hira da budurwa kafin ka aure ta, wannan zaman ya sha daban. Bayan ka aure ta, shi ma wannan zaman ya sha daban. Bayan kun yi gwagwarmaya kun zama ɗaya, shi ma wannan zaman ya sha daban. Shi yasa Allah yake so a haɗa abu uku kafin a yi aure. Wannan guda uku su ne zai tafiyar da rayuwarku har zuwa tsuhanku. Dama zaman ai gabaki ɗaya, in dai za ka zanna da ɗan adam, sai ka mashi kuskure sai ya yi maka. Sai Allah ce, wa min ayatihi an khalaqa lakum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Da kyau.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ka ji gidan kuri kenan. Allah ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum, ya halitta maku mata, min anfusikum, daga jinsin kawunan ku, yanda kuke ƴan adam sai aka yi matan ku su ma ƴan adam ne. Shine wato khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Sai Allah ce litaskunu ilaiha, dan ku natsu da waɗannan matan da za ku aura. Waja'ala bainakum mawaddatan, sai Allah ya sanya muku ƙauna a tsakaninku. Wa rahma, kuma Allah ya sanya muku jin ƙai. Wato abubuwa ne guda uku: as-saknu wal mawaddatu war rahmatu. Wato as-saknu shine natsuwa, ka ji ka natsu da wannan mate, ka yadda da ita, ka san ba za ta taɓa cin amanar ka ba, baka shakkunta kan dukiyarka, baka shakkunta kan duk wani abu da za ta kawo cikin gidan, kuma baka shakkunta kan ta ɗauki amanar kanta ta kai ma wani namiji ba kai ba. Shine ma'ana as-saknu ɗin nan. Ya zama ka natsu da ita ne, ka yadda da ita, baka shakkun komai a kanta. Ɗaya kenan. To akwai buƙatar ya zamto mu'amalolinta da yanayin kahin ku yi aure, mu'amalar da kuka yi da ita da kuma irin gidan da ta hito, ya zama ka natsu da wannan abun, baka taɓa riyo za ta ci amanar ka ba, ɓangaren dukiyarka ko ɓangaren ita kanta ta ba da amanar kanta wani wuri. Wannan ginshiki na ɗaya kenan. Sai almawadda, ya zama kuma akwai soyayya tsakanin kai da ita. Tabbas ka ji a mu'amala aure kana son ta, kana ƙaunarta, kana sha'awa ta zama matarka. Ina fata an gane. Shi ma wannan abun zaman kanshi yake, sai ya zama akwai shi ake yin aure. Saboda haka kar ka taɓa yadda da aure a kawai a ci gaba da ce maka to ai wannan ƴar uwa ce kaza ka, sai ka ji kana son ta tukunna. Ko ƴar uwa ce ta haddace Qur'ani ta ma rubuta shi, ka yadda tukun kana sha'awar ta a ɓangaren aure, sannan auren ya lasting. Zaccen ƴan uwa ce daban, zaccen ta haddace Qur'ani daban. Ya zama kai a ra'ayinka na matsayinka na ɗa namiji, wannan mate kana sha'awarta, sannan ka bari a yi auren. Biyu kenan. Sai arrahama, ya zama kuma akwai tausayi tsakaninka da ita. Kana jin irin ƙaunar da kake mata, ko da duk wani abu na sha'awa na jikinta wanda ke burge ɗa namiji, wannan abun gaba yake ko baya ko ba shi, to kana ƙaunarta, ba za ka taɓa juya mata baya ba dalilin ƙuruciyarta ta tafi. Waɗannan abubuwan guda uku su ne ginshiƙin aure. Kowane ɗaya in aka rasa shi, to wannan auren ba zai yi lasting ba. Na ɗaya, ya zama baka natsu da matan nan ba. Shin kana da wani wuri da ya ce gidanka inda zaka kawo amana abunka ka aje kuɗi ko duk wani abu naka da kake so ka adana, akwai inda ya wuce gidanka? To sai ya zama matarka kana zarginta da dukiyarka. Saboda haka ina ne zaka kai abunka ka natsu kenan? Baka da shi.
To sai ya zama kana tsoronta a ɓangaren amana kanta, saboda haka ya za ka yi ka natsu da za ta je wani wuri, ko kuma kai ɗin za ka je wani wuri kai kwanaki? Kaga babu natsuwa a ciki. To sannan sai mu ɗauki wancan almawadda, shine sha'awa. Idan ya zamto babu kyakkyawar sha'awa tsakanin kai da ita, ya za ku yi ka ɗebe ma juna kewa har ya zamto baka ganin wata wani wuri ta burge ka? Dole sai in wannan tana cire ma kewa zai sa ka daina ka hange hange wani wuri. Sannan idan babu arrahamatu, shine jin kai, duk inda wani budurci nata ya riga ya tafi, to daga nan kuma ka riga ka buge, ka sheƙe, ka tankaɗe, ka biyo ta masussuka, ka sussuke, ka yi bakace. Saboda haka yanzu abin da kake yi kuma harare kake yi, kaga kuma ina zaka kuma duba, ka make wannan, ka buge ta, ka sheƙe, wata kake hangowa. To idan ka samu waɗannan abubuwan guda uku, a nan ne ake samun matsala. Ta yiwu in ya zama kayi aure na sha'awa daidai lokacin kai ɗan ina da aure ne, kawai aure kake sha'awa, akwai wani abu da ya gani ya burge ka lokacin kai auren, to wannan abun da ya tafi, to kuma sai ta ji na burge ka, saboda dama wannan sha'awar ta daidai lokacin ta cika zaman ta mace a wannan lokacin, a daidai wannan lokacin wannan sha'awar ita ta jaka, babu wancan arrahamatu din. To daga inda wannan abubuwan suka tafi, to shikenan kuma duk maganar da ta yi tsawa ce, da maganar kirki da maganar da ta yi ta matsala da wadda ba ta matsala, duk abin da ta faɗi dai kawai faɗa gidan da ni ban san wannan, da Allah ɗauke shi da Allah. Maganar arziki ma shi ba zai zo a zanna a yi magana arziki ta mutunci da shi ba, ya zanna shi da matar shi su yi hira, babu wannan. Kalma da ta yi magana zai ci da Allah ni ban san irin wannan da Allah. To ai abin da ya burge shi ba shi. Saboda haka yanzu zama ne na haƙuri na a riƙe mai 'ya'ya kawai, a riƙa tuƙa mai tuwo, ana riƙe mai 'ya'ya, shikenan. Kuma tun da tashar shi kenan ta sauke lobi, nan ne tashar da yake sauke lobi, tun da Allah bai sa an yi wata sabuwar tasha ba. Gaba.
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, ya halatta mutum ya yi sallah da alwala biyu?
To na farko abin da aka fi so shine kowace sallah in za ka yi sai ka yi alwala. To idan ya zamto sallah ce ka yi, baka yanke ibadar da kake yi ba, sai wata sallah ta cin mata. Misali, bari ma misali ka gane. Sai zamto ka zo ka yi sallar magriba, sai zamto kana nan masallacin karatun Qur'ani kake yi, ko taƙara ko tilawa ko nazari na fassara ko tasbihi ko takabiri ko tahmidi ko duk wani abu na ibada. Kana nan sai aka sake kiran sallar isha'i. Za ka iya yin sallah domin baka yanke ibada ba, ibada kake ci gaba da yi, baka shiga wata hudai ba. Amma idan ya zamto da kai alwallai kai sallah, kuma sai ka je ka ci gaba da hada-hadarka, a wannan hada-hada kuma sai aka sake kiran sallah, to wannan kuma sai ka ƙara yin wata alwala.
Yani.
Saboda iza ɗin nan ɗalabiya ce, ya ayyuhal ladzina amanu iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Idan kun tashi zuwa ga sallah to ku yi alwala. Shine sai aka gaya ma tsarin yadda alwallai take. Shi yasa an fi son idan kai alwala kuma direct ka tai masallaci. Kada ya zamto sai ka diba kaga cewa to ƙarfe 1:30 ake yin sallah, to da kaga 12 ta yi sai ka yi alwala, sai ka tafi shago ka zanna ka ci gaba da hada-hada ka kace ai da alwallata. Can sai da 1:30 ta yi sai aka kira sallah, kawai shikenan ka tashi ka tafi masallaci. To baka yi amfani da aya ba, dan aya sha ta yi iza qumtum ila salati, in kun tashi za ku yi sallah to ku yi alwala. To kai ba tashi kai za ka yi sallah ba, ta kasuwa za ka biya tukun. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da aka fi so kowace sallah ka yi alwala, amma idan ana ci gaba da ibada ne ba yankewa aka yi ba, dan an jona kuma babu wani laifi. Ina fata an gane. To yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, mutane ne mahaifinsu ya rasu.
Na'am.
To kuma bayan ya rasu nan har aka samu shekara guda ba a raba gado ba.
Na'am.
Kuma babu wani ƙaramin yaro a cikinsu.
Na'am.
Har ma ta kai wasu suna gunaguni akan ba a raba gadon ba. To meye matsayinsu?
Haka. To na farko babban abin da ake nema ga mutum idan aka yi rasuwa, sai in akwai wani wanda aka bari a ciki, sai aka ce to ya kamata a bari a haihi wannan sannan a raba gado. To tunda kaga dama ba jiran zaman nan kuke yi ba, dama kun matsu ne ya mutu, sai a saurara.
Sai a haihi wannan yaron. Idan aka haife shi, sai a zo a lissafa. Ta yiwu ku ce ai yanzu an yi sikanin zamani ne, amma yi sikanin an diba an ga namiji ne. To ai baka da tabbacin za a haife shi lahiya, ba za a haife shi ba, wannan Allah shi ya barwa kanshi sani. Saboda haka idan aka yi haƙuri aka haife shi aka raba gado, wannan daidai ne. Idan kuma aka ce to zamani ne yanzu, don haka a raba gado, a misali a ce ciki ne ma ke akwai, ba a da tabbacin namiji ne ko mace, sai aka ce to a raba gado, an yi sikanin an ga kaza ne, wannan shi ma a tsarin musulunci ba ku yi laifi ba, domin kun ware ma wannan haƙƙi haƙƙin shi. To abin da ya fi dacewa kuma shine a yi haƙuri a haihu, tun da ba jira kuke yi ba. To amma matuƙar babu irin wannan, to ba daidai ba ne kuma a yi jinkirin raba gado, saboda dukiyar nan da aka bari, ta yi wasu suna amfana da wannan dukiya kuma kayan gado ne suke ci. Akwai waɗanda sai a naɗa babban wa na gida, sai a ce to kowa yana nan a matsayin maraya, amma yanzu wane shine madadin baba, shi zai zanna kan dukiye, a ci gaba da kula da wannan dukiye, a yi ta tafiyar da ita, ba a raba gado ba. Wannan kuskure ne. Ai dukiya tanqus wa tazid, tana raguwa tana karuwa. To sai ka zo ka kammala kayan baba, sai ka ci gaba da juya su a matsayin cewa za ka riƙa kula da yara. Shin a daidai sanda ya mutu dukiyar nan tana da adadi, adadinta kaza ne a tsarin Allah, kuma kowa gadon shi kaza ne. To a hannunka kai kaɗai sai ta narke. Kana nihin tawa ce ta narke? A ƙa'idar addinin musulunci wancan shi ba ruwan shi, kai ka juya dukiya. Ina fata an gane. Saboda haka a duk lokacin da aka yi rasuwa, abin da ya fi natsuwa shine a raba gado. Me yasa Allah ya ce idan akwai yara ƙanana to kasonsu a ɗauka a ba waɗanda za su lura masu, idan sun girma sun isa aure su ma a ɗauki dukiya a basu? Haka Ƙur'ani ya ce, wabtalul yatame.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Kaga kenan wannan aya tana nuna maka raba gado ba sai yara sun girma sun yi wayo ba ne, suna ƙananan za a raba ga kasonsu, amma ba za a damƙa masu ba, sai a damƙa ma wanda zai lura da dukiyai. Shi ma idan kai mawadaci ne, wa man kana ganiyan Falyasta'fif.
Falyasta'fif.
Idan mutum mawadaci ne, Allah ya ce ya kame, kar ma ya ce wannan dukiya wai zai juya wani abu ciki ya cire ya taimaki waɗannan marayu. A'a, idan yana da hali ma kawai ciyar da su da shayar da su ya yi ƙoƙari ya masa da dukiyar shi. Man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Sannan idan mutum mabukaci ne kuma, to ya san yanda ya ɗora dukiya kan wata sana'ar da aka san ba mai raurawa ba ce. Ina fata an gane. Ka san akwai sana'ar da akwai riski cikinta. To irin wannan sana'a mai riski ba a yadda a yi da dukiyar maraya ba. Misali, ka loda tumatiri ka tai Legas da kayan maraya, wannan ba a yi. Amma ana iya diba hegi, a diba wani wuri kamar wurin da aka ga yanzu yake tasowa, ga heguna nan da sauƙi a saya, saboda yara ne ƙanana suna girma, wannan wurin na yin daraja. Ina fata an gane. Za a iya sayan gida a sa 'yan haya, wannan gidan yana nan. Ina fata an gane. Saboda haka kenan ba daidai ba ne mutum ya rasu a yi jinkirin raba gado, a yi ta hidindimu kuma da dukiya. To amina ne.
Sai mai tambaya na gaba ya ce, malam, ya halatta mutum mai aure ya ce neman kuɗi har ya kai matsawon shekara guda ko sama da haka bai dawo ba?
To wannan gaskiya yana daga cikin kurakurai da ake yi. Akwai mutane da Allah ya aje wani yanki wanda a natsu.
Mata sun yi abin.
Akwai mutane da Allah ya aje wasu yankuna waɗanda mazajensu sukan tafi ne nesa su tafi neman kuɗi, su daɗe can suna neman kuɗi, wasu su yi shekara ɗaya, har ana samun waɗanda suke yin shekara 2. Akwai wanda ma za ka ji ya yi maka tambaya ya ce to shin ya halatta mutum ya tafi ya shekara 1 ko ya shekara 2 ya bar iyalin shi? To Allah ya gaya mana adadi wanda mace shine gejin haƙurinta ga wadda take iya yin wannan adadin ma.
Lillazina yuluna min nisa'ihim.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر.
Allah ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim, ko da ila'i mutum ya tashi yi, wato ila'i shine mace ta ma wani mummunan laifi wanda laifin nan ba irin wanda ake yahewa ba ne, ranka ya ɓaci dangane da laifin. To dalilin fusatar da kai sai kai niyyar hora ta, ka ƙaurace mata wurin kwanciya, sai Allah ya ce to gejin abin da za ka iya yi komin laifin da ta yi wata 4 ne. Ina fata an gane. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim.
Fa inna Allah ghafurur
Idan kun yi niyyar dawowa, to daga kakku yadda ku wuce wata 4n nan, ku dawo ku ci gaba da mu'amalar aure da su. Wa in azamu talaqa, in kuma kuka aka yi wannan wata 4n ka ji zuciyarka ma ƙara tafasa take, baka iya yafewa, kaga saki ya dace a yi, to wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Idan saki ne, to daga gejin wata 4n nan to a yi sakin. Kar ka yadda baka dawo wurinta ba kuma ka wuce wannan wata 4n. Daga wata 4 Allah ya baka deadline ne, ko dai ka haƙura ka dawo ku ci gaba da zama da ita, ko kuma kawai ka rabu da ita ta je ta auri wani.
Gaskiya ne.
Kenan kaga horo ma Allah ya nuna mana cewa abin da take iya yi watan nan 4 ne. Ina fata an gane. Shi yasa daidai da wanda mijinta ya rasu cewa aka yi ta yi wata 4 da kwana 10. Idan kaga ta wuce wata 4 da kwana 10, to wani abu ne ya faru, irin ko tana da ciki, kila an rasu an bata da ciki wata 1 ko wata 2. Ina fata an gane karatu. To saboda haka lallai duk mutumin da yake tafiya wani wuri neman kuɗi sai ya gano wannan abun yakan daɗe in ya tafi, kila zai iya yin shekara. To shawarar da nake baka shine, in za ka yi tafiya ka tafi tare da iyalinka. Yadda kai kutsa kutsa ka samu hanyar tafiya, ko da biza ce ta tafiya wata ƙasa, yi kutsa kutsa ka tafi tare da matarka.
Gaskiya ne.
Saboda na farko shaiɗan ba rago ba ne, ka bar da daga kai sai ita. Ƙoƙarin da za ka yi sai dai ka riƙa cewa ai wallahi ba ni da matsala gidana, domin nikan aiko buhun shinkafa, buhun taliya, buhun masara, wane ne komi, kai kana ganin ka aiko komi. To akwai abin da bai aikuwa, mahaukaci. Zuwa da kai ya fi sako. Akwai abin da ba da za ka ba da saƙon shi, ba da za ka ba da aikin shi, ba a transfer, ba a turowa ta account. Saboda haka illa ce ba ƙarama ba. Idan kai wasa kuma a bakka da suna.
Subhanallah.
Wannan shine gaskiyar magana. Don haka wannan abun akwai waɗanda sun tsinci kansu a cikin wannan halin, ba yadda suka iya haka suke yi. Wasu ma wata ƙasa suke tafiya su bar iyalinsu su yi tsawon shekaru. Saboda haka su yi ƙoƙari na hanyoyin da za su bi su riƙa tafiya da matansu, shi ya fi sauƙi. Idan kuma ba za ka iya tafiya da matarka ba, to ka riƙa wato rusa lissafin naka. Idan ka tafi kai wata 3 ko kai wata 2 sai ka dawo. Wato akwai dawowa ta rusa lissafi. Alal misali, sai ka tafi kai wata 2, sai ka dawo kai kwana 3, sai ka koma. Idan ka koma kai wata 1, duk juyin juya hali ba za a tambaya a ce yaushe ka tafi a ce wata ka 4. Wannan kwana 3 da ka dawo sun rusa lissafi, sai da a ce yau duka duka kwanan shi 5 da tahiya. Ka gane lissafin ko baka gane ba? Idan ka tahi can kai wata 3 da ka dawo in ka ko kwana 3 kai ka tahi, to bayan sati ɗaya in aka tambaya aka ce wai wani fa, sai a ce ai kwana ne ya tafi, duka bai wuce sati 1 da tafiya ba. To wannan dawowar da kai ka rushe wannan lissafi. Ina fata an gane. To wannan dawowar in dai kakan dawo a wannan ɗan tsakanin, to duk wasu matsaloli da ke akwai cikin gidan zaka iya magance su a cikin kwana 3 sai ka koma. Ko ba za su magantu ba a kwana 3? Gaba.
Tambaya ta gaba. Ya ce malam, mutum ne da matar shi, amma kuma baya kula ta ɓangaren mu'amala, kuma baya kiranta ta waya. Kuma ko da abinci zai bata na haƙƙinta wanda aka ɗora mai wajibi ya ciyar da ita, sai ta yi magiya da ƙyar ya bata. To me matsayin zamansu?
Wannan abun na gaya muku abun da aka ansa tambayar ɗazu ne. Cikin ukun nan ne aka rasa ɗaya. As-saknu da almawaddatu ar-rahmatu. Waɗannan abubuwan guda uku, ai akwai wanda bai da adalci tsakanin shi da matar duk da ya riga ya daɗe tare da ita.
Daga waya in an yi auren zaka gane, in ba a yi ba za a gane. Da kaga mutum yana kashe murya, yana soke kai da cewa wallahi tallahi yanzu haka ba ga wannan to ba a yi auren ba. Lokacin yana nema ne.
Ma an yi sai dai ce haka.
Amma da an bugo in an yi auren zaka je na cewa waya, in an haihu ma zaka gane. In ka je na cewa waya aka yi ne da Allah, to har ta haihu. Billahi lazi ni ke gaya ma wannan magana. Da ka ja daga cewa waya aka yi ne, ya kashe wurin.
Zuwa da.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. الفاتحه. الله.